Tatsuniyar matashin da ya kwana a maƙabarta domin niyyar samun arziki. Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Salisu wani matashi ne a ƙauyen Dumasu. Ya girma yana ganin yadda 'yan uwansa suke fama da talauci. Mahaifinsa yana aiki tuƙuru domin samarwa kansa abin da zai rufa wa kansa asiri a matsayinsa na manomi. Mahaifiyarsa kullum tana da rauni, kowane lokaci ɗauke take cikin rashin lafiya, tana jin jiki sosai, da ƙyar take iya riƙe gidanta. Salisu yayin da girma ya cin masa, nauye-nauye sun ƙaru sun masa yawa. Salisu ya yi ƙoƙari tuƙuru domin dukkanin abin da zai yi ya ga ya taimaka wa iyayensa shi yake yi, da kuma 'yan uwansa, har da abokanan arziki waɗanda suke rayuwa tare da shi. Kullum burin Salisu ya ga ya fitar da su daga cikin ƙangi na wahala. Ɓacin ransa ya ƙaru matuƙa. Wata rana Salisu ya ji wasu suna labari a cikin wannan ƙauyen, suna maganar cewar wane ne zai je maƙabarta ya kwana, ruhin matattu zai ba shi dukiya mai tarin yawa wacce zai daɗe yana yin amfani da ita, kai ƙarshe ma shi da talauci har abada zai ji daɗin rayuwarsa dalilin wannan dukiya da ruhin matattu ya ba da. Da farko Salisu ya zaci ƙarya ne, amma da ya tabbatar da al'amarin gaskiya ne, dare da ya yi, Salisu ya ɗauki ƙafa zuwa wannan maƙabarta domin ya je ya gudanar da wannan labari da ya ji an ba da na dukkanin wanda ya kwana a cikin wannan maƙabarta, ruhin matattu zai ba shi dukiya mai tarin yawa. Abin tsoro aka yi a cikin wannan dare, amma Salisu bai duba wannan abin tsoro ba. Aka ya ɗau ƙafa ya tashi ya garzaya zuwa maƙabarta. Isarsa ke da wuya cikin wannan maƙabarta, sai ya ji wata iska mai sanyi tana ainihin ratsa shi kamar za ta yi raɗa a kunnensa. Amma Salisu bai tsorata ba kuma bai ji ɗar ba. Haka ya samo wata ‘yar ƙaramar tabarma ya shimfiɗa ta a cikin wannan maƙabarta domin ya kwanta a tsakankanin tsofaffin kabarurruka. Haka ya kutsa ya je ya shimfiɗa tabarmarsa yana jiran dare ya yi ya motsa. To masu kallo na da saurare, ina tuna muku da cewar kada dai ku manta, ina tuna muku da cewar ku ci gaba da yi mun comment, subscribe, sharing da kuma danna mun ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban wayanda suke zuwa gare ku da zarar na ɗora. Zuciyar Salisu ta buga da tsoro, shin me zai faru? Salisu take a nan ya ji wata murya mai sanyi tana ratsa ƙwaƙwalwarsa, tana ce masa, Salisu, me kake a nan? Salisu a tsorace a firgice ya leƙo bai ga kowa ba. Ya amsa da cewar, na zo domin dukiya, don neman arziki. Ina son in samu arziki domin na taimakawa 'yan uwana. Muryar ta ce, mutane da yawa sun zo nan domin su samu dukiya da arziki. Wasu sun yi nasara, wasu kuma sun yi asarar abu mai daraja. Me kake so ka bari a nan wajen? Salisu ya ce, ban gane ba. Iska ta ce, dukiya ba haka kawai ake samunta ba. So da yawa wasu suna rasa rayukansu. Kana so ka rasa ranka da dukiya mai tsada? Salisu ya yi shiru, tunanin ransa ya fara bashi tsoro da tunanin wautar da ya tafka ya aikata. Salisu ya ce yana matuƙar son iyalinsa sosai, don dukiya ba za ta sa ya rabu da iyalinsa ba, domin yana son su fiye da yadda ake tunani. Murya ta ce, dukkanin waɗanda suke zuwa nan wajen da yawa sun zo ba su samu abin da suke buƙata ba. Salisu ya shiga tashin hankali da baƙin ciki da tunanin cewar dukiya ba za ta taɓa samuwa ba.
Ba zai samar da farin cikin da yake so ya samar a cikin iyalinsa ba. Washe gari da safe, Salisu ya miƙe, zuciyarsa cike take da sanyi. Ya gano gaskiyar cewar dukiya ba ta sa farin ciki idan har ba ta Allah da Annabi ba ce ba. Don haka wata dukiyar takan iya lalata abin da yake da farin ciki. Da ya koma ƙauyensu, Salisu haka ya dinga bi, ya dinga gayawa dukkanin wanda ya san zai saurare shi, ya gargaɗi akan illolin kwaɗayi. Farin ciki na gaskiya yana tattare da ƙauna, farin ciki, soyayya ta gaskiya, gami da tsaida zuciya waje ɗaya. Duk da Salisu bai samu dukiya mai yawa ba, amma ya samu kwanciyar hankali a tattare da iyalinsa. Iyalinsa ba su da yawa, amma suna tattare da arzikin da kuɗi ba zai iya siya ba. Darasin da wannan tatsuniya ta nuna mana a rayuwa, ba a iya samun dukiya a cikin rayuwar duniya idan har baka tsaida zuciyarka waje ɗaya ba. Ƙalubale za su zo, amma ta yadda muke fuskantar su ta gaskiya. Duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da yi min sharing, liking, comment, subscribe da kuma danna min alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan ne yake ba ni damar kawo muku labarurrukan tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Wane irin darasi kuka ɗauka ga wannan tatsuniya tawa? Idan har kun ɗauki darasi, to ku biyo ni comment section domin jin ra'ayoyinku. Masu kallo na da saurare, kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.